Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Sai da aka shafe kwana 9 ana tafiya a cikin daji ba tare da an fuskanci wata matsala ba. Sannan aka yada zango, aka kafa tantuna a wani wuri mai yalwa da ni'imar ƙoramai da bishiyoyi da tsirrai kala-kala. Kamar yadda Yarima Rayyanul Hassanu ya yi alkawari, haka al'amari ya kasance, wato a cikin wannan daji ne aka musuluntar da gaba ɗayan mutanen birnin Bahalus, kuma a cikin kwanaki 7 suka koyi yadda ake yin ibada. A ranar kwana na 7 ne su Yarima Rayyanul Hassanu suka yi ban kwana da su Sarki Yazid akan cewa za su wuce zuwa birnin Madinatul Zabuba, wato ƙasar Sarki da Ruful Auzar, domin jaddada addinin Allah. Lokacin da Sarki Yazid da Sharifatul Masliya suka zo yin bankwana, sai duk su biyun suna masu kama zubar da hawaye domin gani suke tamkar ba za su sake saduwa ba. Hakika a cikin 'yan kwanakin da suka haɗu, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu a tsakaninsu tamkar sun shafe shekaru da dama a tare. Ita kanta Sharifatul Masliya ta yi mamaki yadda soyayyar da take wa Yarima ta juye zuwa kan Sarki Yazid a lokaci guda. Abin da bata sani ba shine a kullum Yarima yana roƙon Allah ne akan hakan. Al'amarin Gimbiya Rahisa kuwa, ko da ta ga Yarima Rayyanul Hassanu ya juya mata baya ya nufi inda dokinsa yake zai hau domin su tafi zuwa cikin birnin Madinatul Zabuba, sai ta fashe da kuka a fili, kowa na kallonta. Daga can kuma sai ta ruga da gudu zuwa ga Yarima ta rungume shi ta baya tana mai daɗa fashewa da matsanancin kuka. Gaba ɗaya jama'ar da ke wajen sai da suka kama da tausayinta. Yarima ya juya gare ta yana mai rufe fuskarta da hannayensa biyu, ya shiga rarrashinta a lokacin da shi ma zuciyarsa ta karya, ya ji kamar ba zai iya tafiya ba ya bar ta ba, amma sai ya daure ya cire jikinsa daga cikin nata, ya je ya hau dokinsa ya sakar masa linzami ya yi gaba. Bawa Fallos, Sharifatul Muslima suka hau nasu dawakan suka rufa masa baya, dukkaninsu suka ci gaba da tafiya suna waigen su Sarki Yazid. Su kuma suna ɗaga musu hannu ana ta alhini da baƙin cikin rabuwa, har dai suka ƙule aka daina hango su. Ƙulewar su ke da wuya sai Gimbiya Rahisa ta rungume ɗan uwanta Sarki Yazid ta fashe da kuka. Shi ma sai ya ci gaba da zubar da hawaye yana mai rarrashinta. Kashe gari kuwa da sassafe Sarki Yazid ya umarci Sarkin Yaƙi Sharbaz da ya shirya dakaru sannan a ci gaba da tafiya domin tunkarar birnin Nurul Jalis. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Yarima Rayyanul Hassanu da su Sarki Yazid. Bayan Allah ya karɓi addu'ar su, Gimbiya Rahisa ta warke daga cutar nakasa da take ciki tsawon shekara da shekaru. Al'amarin su Yarima Rayyanul Hassanu kuwa, lokacin da suka rabu da Sarki Yazid, sai suka wanzu suna masu tafiya ba sassauci. Sai dai idan sun ji sun gaji su yada zango. Dama an sa su akan hanyar da za ta kai su zuwa birnin Madinatu Zabuba. Sai da suka shafe sa'a 2 cif sannan suka hango ganuwar birnin daga can nesa. Sharifatul Masliya ce ta fara jan linzamin dokinta ta tsaya, sannan Yarima da Bawa Fallos suka tsaya. Yarima ya dubi Sharifatul Masliya cikin mamaki ya ce, "Ina dalilin tsayawarki a nan?" Sharifatul Masliya ta ce, "Ai a nan ya kamata mu tsaya, mu yi dukkanin shirinmu da ya kamata. Ina son ka sako daga kan dokinka domin na yi addu'an nan wacce za ta sauya maka kamanni. Ka sani cewa idan muka shiga cikin wannan birni a haka za a gane mu ko suwaye, kuma tabbas Sarki da Ruful Auzar zai sa a hallaka mu ne." Yayin da Yarima Rayyanul Hassanu ya ji wannan batu sai ya murmushi sannan ya ce, "Ya ke Sharifatul Masliya, shin kin manta ne cewa idan aka tambaye ni ko mu suwaye ba zan yi ƙarya ba? Kada ki bata lokacin ki wajen ƙoƙarin sauya mini kamanni. Abin da nake so da ke kawai shine ki sa a ranki cewa mun fito jihadi ne, kuma duk bala'in da za mu tunkara babu mai kare mu face Allah. Kamar yadda muka kuɓuta a birnin Sarki Yazid, haka za mu kuɓuta a wannan birni na Madinatul Zabuba da izinin Ubangijin gaskiya.
Ko da kan faɗin haka sai Yarima Rayyanul Hassanu ya kaɗa linzamin dokinsa ya ƙara gaba, ya nufi ƙofar birnin Madinatul Zabuba ba tare da shakkar komai ba. Nan take shi ma Bawa Fallos ya bi shi da sauri. Ganin haka ne ya sa ita ma Sharifatul Masliya ta zaburi nata dokin ta bi su da sauri don kada su bar ta a baya. Tun kafin su Yarima Rayyanul Hassanu su isa bakin ƙofar, sai suka ga dakaru sama da mutum 1000 bisa dawakai sun yi fitar burgu daga cikin maɓoya sun rugo kansu. Kafin su yi wani yunƙuri, dakarun sun yi musu ƙawanya, kowannensu riƙe da makami. Su dai Rayyanul Hassanu ko motsi ba su yi ba, sai suka tsaya cak suna jira su ga yadda za a yi da su. Shugaban dakarun da suka yi musu ƙawanya ya dubi Yarima ya daka musu tsawa ya ce, "Ku kuma su waye, daga ina zuwa ina?" Ba tare da nuna alamun tsoro ko fargaba ba, Rayyanul Hassanu ya dubi shugaban dakarun ya ce, "Mu baƙi ne na musamman ga sarkinku mai daraja, kuma shi kaɗai za mu iya gaya wa matsayinmu da kuma inda muka fito da inda muka dosa. Ina mai shawartar ka da ka je ka sanar da shi wannan saƙo." Lokacin da shugaban dakarun ya ji wannan batu, sai jikinsa ya yi sanyi, don haka sai ya kasa ɗaukar mataki a kansu. Nan take ya sa aka ƙarasa da su zuwa cikin bakin ƙofar birnin, aka tsare su a nan, sannan ya shiga cikin garin shi kaɗai domin ya kai labari. Sarki Daruful Auzar na zaune a fadarsa tare da dukkanin fadawansa da sauran jama'ar gari, ana ta ciye-ciye da shaye-shaye cikin nishaɗi. Sai ga wannan shugaban dakaru masu gadin ƙofar ya shigo da sauri a hargitse. Ko da aka hango shi sai fadar ta tsit, kowa ya shiga taitayinsa. Da zuwan shugaban dakarun sai ya faɗi gaban Sarki Daruful Auzar ya labarta masa duk abin da ya faru tsakaninsu da wannan baƙi da suka zo. Ko da jin haka sai sarkin yaƙi ya zabura yana mai zara takwabinsa zai fita daga cikin fadar. Cikin sauri Sarki Daruful Auzar ya daka wa sarkin yaƙi tsawa ya tsaya can. Sarki Daruful Auzar ya miƙe tsaye da kansa ya ce a je a kawo masa doki. Nan nan kuwa aka kawo wani farin ingarman doki. Sarki ya hau ya sukwane shi zuwa wajen gari. Su Yarima Rayyanul Hassanu na tsaye a bakin ƙofa. Dakaru sun kewaye su. Sai kawai suka ji an buɗe ƙofar, sai ga Sarki Daruful Auzar shi kaɗai bisa doki ya fito. Nan fa aka fara kallon kallo tsakaninsa da su Yarima. A lokacin da sauran dakarun nasa suka zube ƙasa cikin biyayya suna masu kwasar gaisuwa. Sai da aka shafe daƙiƙa 120 ana wannan kallon kallo tsakanin Sarki Daruful Auzar. Ya natsu a kan su Yarima Rayyanul Hassanu ya ce, "Su waye ku? Menene yake tafe da ku?" Yarima ya murmushi ce, "Ni ne Yarima Rayyanul Hassanu na birnin Nurul Jalis wanda kake nema ruwa a jallo. Waɗannan mutane biyu da ke tare da ni bayina ne, kuma ba wani abu bane ya kawo ni ƙasarka ba face na roƙi Ubangijina ya baiwa matarka ciki ka sami magaji ba tare da na tara da ita ba, kamar yadda bokayenku suka faɗi." Ko da jin wannan batu sai fuskar Sarki Daruful Auzar ta faɗaɗa da murmushi ce, "Lale marhaban da yaro ɗan baiwa wanda zai share mini hawaye wanda ke zuba tsawon shekaru." Ko da kan faɗa haka sai Sarki Daruful Auzar ya kaɗa linzamin dokinsa ya nufi cikin gari yana mai cewa da su Yarima su biyo shi a baya. Nan take dakarun suka dare suka ba su hanya. Yarima, Bawa Fallus da Sharifatul Masliya suka bi bayan Sarki Daruful Auzar ba tare da fargabar komai ba. Sannan hankali suka isa har fada. Duk inda suka wuce sai kaga an zuba musu idanu ana mamakin muhimmancin waɗannan baƙi waɗanda sarki ya tashi da kansa ya je ya tare su. Da shigowar Sarki Daruful Auzar tare da su Yarima Rayyanul Hassanu cikin fada, sai kowa da kowa ya miƙe tsaye cikin mamaki, musamman sarkin yaƙi wanda a lokacin ne ma ya sake zara takwabinsa ya kama muzurai. Shi kuwa Sarki Daruful Auzar sai ya ja su Yarima har ya zuwa inda karagar mulkinsa take suka tsaya gaban jama'a. Sannan ya ce, "Ya ku jama'ar wannan birni nawa mai albarka, ku sani cewa waɗannan baƙi da muke tare da su ba wasu bane face manyan abokan gabarmu da muke nema ruwa a jallo. Ina mai baku umarni da cewa kada ɗayanku ya taɓa lafiyar ɗayansu, domin sun zo ne da babban alheri a gare ni, wato za su wanke mini baƙin cikin da ya addabi zuciyata tsawon shekaru." Ko da gama faɗi haka sai fadar gaba ɗaya ta ruɗe da shewa, aka hau taya sarki murna. Kowa ka duba a fadar farin ciki yake, amma banda sarkin yaƙi wanda jikinsa ya kama tsuma, ji yake kamar ya ruga kansu Yarima ya hau su da sara. Kai a wannan lokaci ji yake ma kamar ya afka wa shi kansa sarkin.
Bayan sarki ya gama jawabi, sai ya dubi su Rayyanul Hassan ya ce, "Yanzu za a kai ku masaukinku domin ku huta, in ya so gobe da safe sai na kai ku wajen matata Sharima domin ku gana da ita bisa abin da ya kawo ku." Ko da ji wannan batu, sai Yarima Rayyanul Hassanu ya yi murmushi ya ce, "Godiya muke, ya kai wannan sarki mai adalci." Nan take su Yarima suka bi wani bafade domin ya kai su masauki. Saura ƙiris su ƙule, sai sarki ya kira sunan Yarima, ya waigo ya ce da shi, "Menene ladanka idan buƙata ta biya?" Yarima ya ce, "Ba zan sanar da kai ba sai bayan buƙatar ka ta biya." Ko da gama faɗin haka, sai Yarima ya juya ya yi gaba. Bayan su Yarima sun ƙule, sai sarkin yaƙi ya taho gaban sarki fuskarsa a cike da alamun fushi da damuwa. Ya risina ya ce, "Haba ya shugabana, saboda me za ka karɓi maƙiyanmu har ma ka ba su masauki? Ba ka tsoron su cutar da mu kuma su cutar da addininmu?" Yayin da sarki da Ruful Auzar ya ji wannan batu, sai ya bushe da dariya, sannan ya sallami dukkanin jama'ar da ke fadar, ya rage saura su biyu kacal, wato daga shi sai sarkin yaƙin. Sannan sarki da Ruful Auzar ya dafa kafaɗar sarkin yaƙi ya ce, "Ya kai sarkin birni na, ka yi sani cewa shi yaƙi ɗan zamba ne. Sau tari sai da yaudara da kuma zamba akan samu nasararsa. Ka sani cewa so nake na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama burina na duniya ya cika, na sami haihuwa, domin bokana ya tabbatar min da cewa wannan yaro Yarima Rayyanul Hassanu ya warkar da Gimbiya Rahisa, ta sami lafiya tamkar ba ta taɓa zama nakashashiya ba. Kaga kenan zai iya ba mu maganin da matata Sharima za ta sha ta haihu. Da zarar na ga Sharima ta sami juna biyu, sai na hallaka su. Kaga shi kenan mun yarda ƙwallon mangoro, mun huta da ƙuda." Sada sarki da Ruful Auzar ya zo nan a zancensa, sai sarkin yaƙi ya yi ɗan guntun murmushi mai nuna cewa bai gamsu ba sosai, sannan ya ce, "Ya shugabana, hakika ka zo da dabara mai kyau, to amma fa ka sani cewa waɗannan mutane suna da haɗarin gaske, domin ni ma na yi bincike a cikin tsafina, na gano cewa sun juyar da hankalin sarki Yazid da dukkanin jama'arsa, sun karɓi addininsu. A dalilin hakan ne da muka je birnin ba mu gansu ba, shi da dukkan jama'ar tasa. Baka tsoron cewa mu ma hakan za ta iya samun mu?" Jin haka, sai sarki da Ruful Auzar ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Sannan ya ce, "Shin ka manta ne cewa ƙarfin sihirin sarki Yazid bai kai nawa ba? Ai babu yadda za a yi sihirin su Yarima Rayyanul Hassanu ya yi tasiri a kan nawa. Ka je ka kwantar da hankalinka, ka bani kwanaki kaɗan kawai. Komai zai zo ƙarshe." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya juya ya tafi zuwa cikin gidan sarautar, ya bar sarkin yaƙi tsaye ƙiƙam cikin tsananin damuwa da rashin gamsuwa. Al'amarin su Yarima Rayyanul Hassanu kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.